Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairi khalqillahi ajma'in, wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bi hadihi wa intahaja bi nahjihi ila yawmiddin. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan shiri na Goron Juma'a wanda muke gabatar da shi a ƙarƙashin Munazzamatu Ihya'id Da'awatil Muhammadiyya. A wannan karo Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dama za mu tattauna a kan program mai suna Al'anwarul Muhammadiyya. A zangon karatuttukanmu na baya, ga waɗanda suke biye da mu, mun tattauna akan abin da ya shafi Ar-Rawdatul Muhammadiyya, inda muka kawo raudodi guda bakwai da suka shafi darajoji da Allah ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama cikin Alƙur'ani. To a wannan karo za mu tattauna cikin Al'anwarul Muhammadiyya. Wannan shiri na Al'anwarul Muhammadiyya zai rinƙa zuwa muku ne domin yin bayani a game da wato daraja da abin da ya shafi haske na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, da inda wannan haske ya kasance tun a mataki na farko. Sa'annan kuma shirin zai yi tsokaci akan wasu ni'imomi da falaloli da wasu kyaututtuka na waje da suka zo daga wajen Allah Maɗaukakin Sarki saboda albarkan hasken fiskar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sa'annan kuma shirin tun a matakin farko zai yi bayani akan kasancewar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama shine kyauta mafi girma da Allah ya taɓa yi wa halittan bani Adama sallallahu alaihi wa sallama. Wannan shiri insha Allahu ta'ala, kamar yadda muka saba, zai rinƙa zuwa kowace Juma'a cikin Al'anwarul Muhammadiyya sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya jiyar da mu daɗi da hasken Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Sayyidi Hamid Saqr, Allah ya masa rahama, yana faɗa a ƙarƙashin ayar da Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu." Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa ka faɗa musu saboda falalar Allah da rahamarsa, albarkacin wannan falala ɗin, to su yi farin ciki, su yi murna. To wannan kamar yadda Sayyid Hamid Saqr yake faɗa a ƙarƙashin wannan aya, yake cewa akwai daga cikin mutane waɗanda suke ɗauka cewa falalar da Allah ya yi musu, falalar Allah a gare su da rahamarsa ita ce Allah ya ba su kuɗi kuma ya ba su alfarma a cikin jama'a. Daga cikin mutane akwai waɗanda suke ganin cewa falalar Allah a gare su ita ce ya zamo Allah ya ba su lafiya, ya ba su tsawon rai. To amma malam ya ce, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi masa dace, ya gane cewa falala mafi girma wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya taɓa yi a duniya ita ce halittar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama amma cikin jinsin mutane, to wannan shi ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi masa muwafaƙa, ya gane cewa lallai falala mafi girma da Allah ya yi, kyauta mafi girma da Allah ya yi wa bani Adam shi ne halittar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a cikinsu. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara bayyana wannan ma'ana a cikin Alƙur'ani, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa "Laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin." Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa lallai haƙiƙa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa muminai kyauta yayin da ya aiko musu annabi min anfusihim, daga cikin irin jinsinsu, bai turo shi a matsayin mala'ika ba, bai turo shi a matsayin jinsin aljanu ko wani abu mai kama da haka ba. Allah ya aiko shi a matsayin jinsinsu kuma a cikinsu. Yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyinsa, wa yuzakkihim, yana tsarkake su, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, yana koyar da su littafin Allah da hadisinsa, wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, tare da sun kasance kafin zuwan shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama suna cikin bata mabayyani. Annabi sallallahu alaihi wa sallama wato shine cikakken sirri da yake ɗamfare a jikin kowane sirri da Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya halicce shi tun a matakin farko a matsayin haske, a matsayin halitta ta farko.
Wannan haske na Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nan yana yi wa Allah tasbihi a kowane lokaci, kuma da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi na tasbihi a matsayin haske shine abin da mala'ikun Allah maɗaukakin sarki suke kwaikwaya, su ma suke yin sa a matsayin tasbihi. To wannan haske na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fil azali Allah maɗaukakin sarki ya sanya shi matakai daban-daban, wanda matakan nan sun kai kusan ƙwaya bakwai, kuma dukkansu Allah maɗaukakin sarki ya zayyano su ɗaya bayan ɗaya a cikin Alƙur'ani. Allah maɗaukakin sarki ya tsarkake wannan haske na manzo Allah. Da aka tsarkake shi aka tace shi, sai aka ɗauko wannan haske a mataki na farko, sai aka tsunduma shi a cikin baharul rahmati, wato kogi na rahama. Da wannan haske ya tashi fitowa daga cikin kogin rahama, sai ya fito a cikin Alƙur'ani inda Allah yake cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Ai ba mu aiko ka ba ya manzo Allah sai dan ka zamo rahama ga talikai ga baki ɗayansu. Wannan shine mataki na farko. To bayan wannan sai Allah maɗaukakin sarki ya sake ɗaukan wannan haske na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tsinduma shi a cikin baharul azamati, wato kogi na girmamawa da darajantawa. Da ya tashi fitowa shi ma sai Allah ya bayyana shi a cikin Alƙur'ani yake cewa wa innaka la'ala khuluqin azimin. Lallai kai ɗin nan ya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam kana kan wasu ta'adu, wasu halaye masu girma. Sa'annan bayan wannan bahari sai Allah maɗaukakin sarki ya sake shigar da wannan haske na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama fi baharil ata'i, wato cikin kogi na kyauta, na yi wa manzo Allah kyauta ta bajinta. Sai Allah ya tashi fito da ita a cikin Alƙur'ani sai ya ce inna a'taina kal kautsar. Ai lallai ya manzo Allah mun baka kogin alkausara, wanda sai mai rabo ne ranar alkiyama zai ma kai ga wannan kogi da Allah ya ba manzo Allah. Bayan ya fito daga wannan kogi, kogi na gaba, sai Allah ya sake tsoma hasken manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin baharur rida, wato kogi na yardan Allah maɗaukakin sarki. Shine inda Allah maɗaukakin sarki yake faɗa a cikin Alƙur'ani yake cewa wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Da sannu ubangijinka zai ci gaba da baka, yana baka, yana baka har sai ka ji ka yarda da abin da Allah yake baka sallallahu alaihi wa sallama. Bayan wannan kogi sai Allah maɗaukakin sarki ya sake tsamo wannan haske ya tsinduma shi a cikin wani kogi wanda yake masa laƙabi da Baharul Karama. Wannan bahari ne na karramawa, na nuna karamci da fifikon manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan bahari da hasken manzo Allah ya fito daga cikin shi sai Allah ya masa laƙabi a cikin Alƙur'ani da cewa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Matsayi ya kai matsayi, Allah yake cewa to duk wanda ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama without a doubt, babu kokonto ya bi Allah maɗaukakin sarki. Bayan Allah maɗaukakin sarki ya fito daga wannan sai ya sake tsinduma hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fi baharin rif'ati, wato a cikin kogi na ɗaukakawa. Sai Allah ya fito da shi da taken cewa wa rafa'na laka dhikraka, mun ɗaga ambatonka ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan bayan shi a kogi na ƙarshe wanda Allah maɗaukakin sarki ya tsinduma hasken manzo Allah shine sai Allah ya sanya wannan haske a cikin baharut tauhidi wat tamkini, wato sai Allah ya sanya wannan haske ya fito ya shiga cikin wani kogi wanda kogi ne na tauhidi, na haɗa lamarin Allah maɗaukakin sarki da lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zamo abu ɗaya ne ba a bambantawa. Bahari ne na tamkini, na tabbatar da hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hasken Allah maɗaukakin sarki ba za ka iya raba su ba. Ta inda Allah maɗaukakin sarki da ya tashi sai ya bashi adireshi mai suna cewa innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Lallai waɗanda suka yi maka mubaya'a ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to lallai suna yi wa Allah maɗaukakin sarki mubaya'a ne. Kuma yayin da ka miƙa hannu suka kawo hannunsu ka ɗora hannunka akan hannunsu ya manzo Allah, to ba hannunsu ba ne, hannun Allah ne maɗaukakin sarki. Sallallahu alaika ya sayyidi ya rasulullah. Nan za mu dakata cikin shirinmu na yau.
In Allah ya kai mu Juma'a mai zuwa, ga waɗanda suke bibiyan mu, za mu ɗora a mataki na gaba. Albarka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman. Sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.